Alaihi wasallam. Yanwa, kullum muna jaddada wa junanmu, muna jaddada wa zukatanmu, muna jaddada wa tunaninmu, lalle mu zamanto masu dogaro da cikakken imani ga Allah Maɗaukakin Sarki. Idan mun sami imanin, to mu roƙi Allah ya tabbatar da wannan imanin namu da Allah Maɗaukakin Sarki. Musamman abin da yake da wahala cikin imani da Allah, imani da ƙaddara. Wannan yana da wahala ƙwarai da gaske. A cikin rukunan imani guda shidan nan, imani da ƙaddara yana da wahala. Ka iya imani da Allah, wannan za ka iya faɗa ka wuce lami lafiya. Imani da manzanni, imani da littattafai, imani da mala'iku, imani da tashin alkiyama, amma kaga imani da ƙaddara sai jarumin gaske. Jarumin gaske ne idan abin da ya same shi ya same shi, ya ce haka alƙalamin ƙudura ya rubuta, na karɓa, na gode. Wannan ba kowane mutum ke wannan ba, sai wanda Allah ta'ala ya madace da imani, kuma imani nagari. Yanwa, imani da ƙaddara da imani da sallama wa Allah yana ɗaya daga cikin rukunan imani, wanda kuma da shi ne imani ake sa shi a sikeli a ga menene iya tsawon imanin mutum. Shine imani da ƙaddara da alkhairin sa da saɓanin haka, mutum ya yadda cewa daga Allah ne. Mu sani cewa idan mutum zai yi imani da ƙaddara, to ya sa zuciyarsa da tunaninsa akan sikeli, ya gano waɗannan abubuwan da za mu lissafa a nan gaba. Na farko, yaya zuciyarsa da imaninsa ta gano ilimin Allah cikin abin da ya same shi? Ai wannan abun bai same shi ba sai da Allah ya yarda cewa ya san wannan abun zai same shi. Da kaga ya baka wani abu, akwai wani ilimi da Allah yake da shi akan wannan abun. Da kaga ya hana ka, akwai wani ilimin Allah akan wannan abun. Mutane guda biyu suna zaune a bakin hanya, wannan ya wuce da falleliyar mota, wannan ya wuce da falleliyar mota. Ya taba ɗan uwan abokin zamansa, ya ce, wai sanda Allah yake raba wani arzikin muna ina ne? Ma'ana ya kasa ganewa da ba a bashi wannan ba, an musanya masa da wani abun. To abokin zaman nasa malami ne wanda ya san Allah, ya kuma iya sa tarbiyya ta ruhi a zuciya. Bayan kwanaki sai kai shi asibiti emergency, sai ga an gurɗe wuyan wani, an karya cinyar wani, wani na ihu, wani baya ihu, saboda azaba ta hana a ihu. Sai ya taɓa ce, wai shin sanda Allah yake da wani haɗarin muna ina ne ba mu ɗauka ba? To ashe da ya ƙwace maka wancan bai kawo ka nan ba. To ilimin Allah ya san me zai biyo baya da ya baka abu. Ilimin Allah ya san me zai biyo baya da ya hana ka wannan. Ka samu kyakkyawan imani cewa da sanin Allah hakan ta faru, yana daga cikin abin da yake sawa, wato ake sawa akan sikeli, cewa ilimin Allah babu abin da yake ɓuya gare shi a duniyar sammai ko a duniyar ƙasai. Abu na biyu na sikeli shi ne mu gane cewa mu yadda mu imani Allah ta'ala ya riga ya rubuta abin da ya rubuta a Lauhul Mahfuz, ya rubuta maƙadiru na bayi har tashin alkiyama kafin halittar sammai da ƙasai, domin wannan abin yana cikin ilimin Allah. Shi ko ilimin Allah ba a cewa yaushe ya same shi, ba a cewa yaushe zai kare. Da haka Allah Maɗaukakin Sarki a lokacin da ya halicci alƙalami, sai ya ce wa alƙalami, alƙalami rubuta. Alƙalami ya ce, Ubangiji, me zan rubuta? Sai Allah ya ce, rubuta dukkanin abin da zai faru cikin ilimin Allah, cewa wannan abin ya faru ne Allah ya sani kuma Allah ya izinin haka. Ka kuma rubuta abin da zai faru nan gaba har tashin alkiyama. Don haka babu wani abin da za a rubuta wa ɗan adam a ce zai an rubuta ba nasa ba ne kuma ya same shi, babu. Babu kuma abin da alƙalamin ƙudura rubuta wannan abin naka ne a ce wani ya hana shi, ba wannan. An riga an rubuta, takaddu sun bushe, an ɗauke alƙalamin. Don haka dukkanin abin da ɗan adam ya ga ya samu na abin jarraba daga Allah a kan kansa ko a gefensa, Ya da cewa dama alƙalamin ƙudura ya rubuta, kuma hakan a gurin Allah abu ne mai sauƙi. Wajibi ne akan bawa ya da cewa dukkanin abin da yake gudana na ƙaddarar bayi, to haka Allah ya zaɓa, haka ya hukunta. Wajibi ne mutum ya sallama wa ƙaddara ga wannan abin, kuma mutum ya gane cewa tadbiri, sarrafa halitta, ba na kowa ba ne, na Allah ne shi kaɗai. Bawa yadda kada ya fushi da yin Allah, kuma yadda cewa Allah shi ne Allah. Da haka ne bawa ke samun lada kusa-kusa a nan duniya da kuma lada a gobe alkiyama. Allah ta'ala ya gaya mana, wanda ya samu jarraba daga Allah, to a sanda ake lissafin lada shi babu lissafawa a kan ladansa, za a ce kamfaci ne, saboda Allah ta'ala haka ya ambata. Yan uwa, Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kara masa yadda, ya rawaito hadisi daga ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama. Ma'aikin Allah ya gaya mana dukkanin ɗan adam da ka gani ya rayu zango bayan zango. Zango na farko shine zamantowarsa na dufa a cikin cikin mahaifiya. Ya kwana 40 ya zama gudan jini, ya ƙara kwana 40 ya zama gudan tsoka. A turo mala'ika ya hura masa rai. Mala'ikan nan a sa ya rubuta masa abubuwa guda huɗu. A rubuta masa iya abin da zai ci, da iya abin da zai sha, da abin da zai sa na sutura, a rubuce. Da haka arzikinka in kuna kokowa da shi ba zai ƙare ba, ajalinka ba zai ƙare ba sai arzikinka ya ƙare. Idan mala'ika ya zagaya ce, to yau fa na zagaya, babu laumar bawan Allah nan guda ɗaya da ta rage, babu makwalwar ruwa ɗaya ta rage, to lokacin ajalinsa ne yayi. Sannan a rubuta masa ajalinsa, shekara nawa zai yi, awa nawa zai yi, minti nawa zai yi. Sannan a rubuta masa in ya zo duniya wani irin aiki ne nasa. Sannan a rubuta masa idan ya yi rayuwa ya gama ina zai koma, wuta ko aljanna. Ma'aikin Allah sai da ya rantsuwa ce, na rantse muku da Ubangiji da babu wani Allah sai shi. Sai ka ga mutum yana aiki irin aikin 'yan aljanna, har ba abin da ya rage tsakanin shi da aljanna sai ɗan taki, amma abincin da aka rubuta masa sai ya jawo shi aiki irin aikin mutanen wofi, sai ya cika da haka nan sai ya tafi wuta. Ko ku a samu mutum yana ta aiki irin aikin mutanen banza, ana ganin kamar bai zai cika da imani ba, amma wancan abin da aka rubuta masa ɗan taki ya rage ya tafi, sai kuma ya dawo ya aikin kirki sai ya tafi aljanna. Ashe Allah abun tsoro ne, innamal umuri bil khawatimi. Dan haka ‘yan uwa, mu zamanto kullum muna ankara da irin wannan yanayi da ma'aikin Allah ya zayyana mana. Abu na uku da yake cika imani da ƙaddara shine mutum ya da cewa mashiyar Allah ta riga ta zartar da abin da ta zartar. Ƙudurar Allah ta shafe kowa, ta game kowa da komai. Dukkanin abin da kaga ya faru, haka Allah ya so. Abin da kaga bai faru ba, Allah ne bai so ba. Saboda haka da ƙudurarsa da mashiyarsa suna kan kowa, sama da kowace irin ƙudura da kowace irin mashi'a. Abu na huɗu, mutum ya imani cewa Allah shi ne ya halitta, kuma shi ke sarrafa wannan halitta. Don haka a cikin duniya komai kankanta, komai girma, komai kankantar motsi, komai kankantar rashin motsi, haka mashiyar Allah, haka halittar Allah ta gudanar. Saboda haka dukkanin abin da zai faru, Allah ya san sababin da ya sa aka farar da abu kaza. Abin da aka san ba a farar da shi ba, Allah ya san me yasa ba a farar da wannan abin ba. Don haka Tabarani ya rawaito hadisi daga Abdullahi dan Abbas, ya ce bayi su ci gaba da zama cikin shiri wajen tafiyar da tunaninsu tsakaninsu da Allah, amma su gane idan suka yi wa Allah biyar, Allah ya alkawarin sai ya yi musu biyar. Sahabbai suka ce, ma'aikin Allah, wane biyar ne suke sabbaba biyar? Sai ma'aikin Allah ya ce, idan mutane sun warware alkawarin da suka yi wa Allah. To wani alkawari ne wannan?
Ɗan adam tun ranar alamu zari ya yi wa Allah alkawarin zai bi shi. To idan ya warware wannan alkawarin, Allah ce zan turo maka maƙiyi, maƙiyinka ya gama da kai kuma ya maka dariya, ko kwa na gefe ya ma dariya. Ashe kenan in dai mutane sun yi wa Allah alkawarin biyayya kuma suka saba, to su jira. Abu na biyu shine idan mutane sun hukuntar da littafin da ba na Allah ba, ma'ana sun yadda dokar wani Allah ita ce jagora a kansu, to Allah ya ce ne alkawarin jefa musu talaucin da ba shi da magani. Abu na uku, idan mutane sun zamanto ba sa kyamar alfasha, to za a dinga samun mutuwar da ba dalili. Abu na huɗu, idan mutane sun zamanto kullum aikinsu tauye mudu, Allah ce za a jarrabe su da shekaru na wahala. Abu na biyar, idan mutane sun hana zakka ta dukiyoyinsu, ko zakkar dabbobi, ko zakkar kuɗi, ko zakkar amfanin gona, ko zakkar ma'adinai, Allah ce zan killace musu ruwan sama. Ba wai ai ruwan ne za a rasa ba, ana iya samun ruwan amma albarkar da ruwan ke fayarwa babu. To don haka ‘yan wa, in mun duba da kyau, za mu ga halin da muka samu kanmu a ci a wannan ƙasar. Na farko dai, kowa yana cikin razani in dai ba ƙaramin yaro ne ko mahaukaci ba. Ƙaramin yaro ko mahaukaci shi kaɗai ne yake tashi yau zuciyarsa fa yau. Amma in dai ba ƙaramin yaro ba ne, ba mahaukaci ba ne, ya san ana ɗanɗana tsoron abin da yake faruwa a wannan ƙasar. A kashe, a sace, a azabtar, wanda ya zo ya yi ma ƙaryar ka zaɓe shi zai maka maganin, an cinye shekara 12, kuma dan ba shi da kunya zai koma ya sake yaudarar ka. Ka sake zaɓe na in sake ɗorawa inda na tsaya wajen watsi da kai da watsi da haƙoƙinka. Adamul istiqrar da rashin kwanciyar hankali da talauci da ya lullaba kowa, kowa an sa mai sasarin talauci a wuya. To sau da yawa hakan tana faruwa sakamakon abin da muka aikata na saɓan Allah tsakanin mu ya mu, da kuma rashin riƙe amanar da Allah ta'ala ya ɗora mana. Duk jarima ta kisan kai bai kamata a same ta a ƙasar da musulmi ke rayuwa ba. A ina musulmi suka fi yawa? Arewa, ana ka fi kisan kai ba gaira ba dalili. Wai mutumin nan da ka je ka kashe, ka ƙone, ka ƙona masa gida, me yayi maka? Kai da ka ɗauki nauyin gaban gabaran dukiyarsa a hannunka, me kai dan ka tsare shi? Ga yawan kisa, kisan wanda bai ji ba bai gani ba, kore mutane daga cikin gidajensu. Mafi yawan ƙananan ƙauyuka sun bar gidajensu sun komo hedikwatar local government idan akwai kwanciyar hankali a gurin. Wasu sun baro lokacin sun koma cikin birane saboda me? Kora ake ana zalunta. Ga yawan zubar da jini, ga yi wa wanda bai ji ba bai gani ba sharri, ga halatta haramun. Kowa ya san dukiyar sata ta sata ce, kowa ya san dukiyar ciniki ta ciniki ce, amma an haɗe haɗin gambiza da dukiyar sata da dukiyar ciniki don an haɗe su gu ɗaya. Ga yawan algusu, ka haɗa mummuna da kyakkyawa. Wanda wani bature ya kasa abubuwa guda biyu, lemo, wannan kilo ɗaya naira kaza, wannan kilo ɗaya naira kaza, wannan naira 8, wannan naira 10. Wanda zai saya tambaye shi me ya bambance ci, duk lemo ne na zaƙi. To me ya faru a wannan ya kwana? To me yasa ba za ka haɗe ba? Ya ce sannu sarkin ɓarayi, in saida maka abin jiya a farashin yau. Ba mumini ba ne, bature ne wanda an mai tarbiyya ya zama to mai gaskiya, wanda halinmu ne muka aje wani ya ɗauka. Ga khiyana, ha'inci, kowa ba zai wa kowa daidai ba. Don haka idan har ƙasa ta zamanto haka, me kuma muke jira? Don haka abin da muke jira ko da yaushe shine mu binciki kanmu, mu binciki abin da za mu zaɓa nan gaba Wace irin yaudara ya yi mana, me ya yi mana? Wanda ya fita daga jam'iyya kaza shi ya dawo jam'iyya kaza, kuma shine mulki lokaci kaza, shine mulki lokaci kaza. Shin an canza su an kawo su ne? A'a, su ne dai. To idan mun yadda da yaudara, mu arewacin Najeriya sai mu yi wa kanmu ƙiyamun laili. Mu da muke salloli biyar ko fiye da haka har da nafila, mu yi wa kanmu ƙiyamun laili. Mu gane wane ne masoyin arewacin Najeriya, wane ne maƙiyin arewacin Najeriya. Wanda yake da'awar masoyinmu ne, me yayi dan ya ba mu kariya? Me yayi dan ya ba mu zama lafiya? Me yayi dan ya yaye mana, ya taimaka mana da sana'o'i? Me yayi dan ya tabbatar da wutar lantarki, masana'antu fiye da 800 da aka rufe da Kano sun koma ƙasashen daban-daban, wannan ma'aikatu su dawo a samu ayyukan yi, me aka yi? Babu. Shugabanni, ba mu da ikon ganinku. Kuna da masu baki ku shawara, amma ba sa ba ku irin wannan shawarar. Mu a mumbari muna an ce ba a yi wa shugaba, ba a gaya wa shugaba shawara akan mumbari. Ba mu kiran suna ba, amma ba mu da ikon ganinku. Amma mun ankarar da ku halin da arewacin Najeriya tun daga gabas har yamma take ciki. 'Yan siyasa, muna jawo hankalinku ku kula da halin arewacin Najeriya. Waɗanda suke da ruwa da tsaki su kula da halin da arewacin Najeriya ke ciki, musamman yankin da suke da mafi yawan al'ummar su ne an talauta su, an wargaza su. Mu dawo mu gane kanmu, sannan mu koma zuwa ga Allah, don dama shi ne mai yayewa. Mu kaskantar da kai zuwa gare shi, mu tadarru'i, mu kwararar da hawaye, Allah mun tuba. Yanda ka samu a wannan hali, Allah mun gano kuskurenmu, Allah mun tuba. Za ka iya kawo mana ɗauki ba ta ƙarfinmu ko dabaranmu ba. Allah ka kawo mana ɗauki. Allah ka kula da mu, ka kula da wannan nahiya tamu. Allah ka kula da mu, ka kula da wannan nahiya tamu. Allah ka yi gafara ga magabatanmu, yanda suka sha wahala don mu rayu, suka sha wahala don mu zama na kirki. Allah ka saka musu da alkhairi. Allah ka ba su gidan aljanna. Waɗanda suke raye, Allah ka ba mu albarkar rayuwa tare da su, da mu da zuriyarmu da iyalinmu. Allah ka ba mu rayuwa mai albarka. Allah ka ba mu kyakkyawan ƙarshe. Allah ka ba mu kyakkyawan cikawa. Wannan ƙasa tamu, Allah ka ba mu lafiya, Allah ka ba mu zama lafiya. Allah ka kwararo mana arziki da aminci da kwanciyar hankali a wannan ƙasar. Ni'imar da Allah ka yi mana mun gode masa, Allah ka kare mu, Allah kada ka dage mu. Halin da wannan ƙasa take ciki, musamman wannan nahiya, Allah ka kalle mu da tajallinka na laɗifu. Allah ka kalle mu da tajallinka na luɗufi. Allah ka kalle mu da tajallinka na kamala. Allah ka kalle mu da tajallinka na jamala. Allah kar ka hukunta mu da abin da wawayenmu suka aikata. Alfarmar annabinka annabin rahama sallallahu alaihi wasallama. Dukkan nake cin wannan masallacin nan, cikin ƙwaryen masallaci, da wanda ke haraba da wanda ke waje, in dai hankalinsa yana kan abin da muke faɗa, Allah ka san sunan kowa, ka san kamannin kowa, ka san abin da yake damun kowa a zuciyarsa. Allah ta'ala ka magance, ka biya, ka gaggauta ka sa mana albarka da alkhairi a ciki. Alfarma annabinka annabin rahama sallallahu alaihi wasallama. Ya Ubangiji, mu bayinka ne, kai Ubangijinmu ne, ba mu da kowa sai kai. Allah ka nuna mana kahariyarka akan Amerika da Isra'ila. Allah ka wargaza mana Amerika da Isra'ila. Allah ka rataya musu sasari na kaskanci, sasari na wulakanci, sasari na kunyata. Allah ka taimaki musulunci, Allah ka taimaki musulunci a ko'ina suke a duniya. Masu goyon bayan Amerika da Isra'ila, Allah su ma ka rataya musu sasarin kaskanci da wulakanci. Allah ta'ala ha kunyata su. Alfahama annabi ka annabin rahama sallallahu alaihi wasallama. Dukkanin abin da ya dame mu, Allah ka magance. Dukkanin abin da ya fi ƙarfin mu, Allah ta'ala ka iya mana. Dukkanin abin da muke jin tsoro, Allah ta'ala ka ije mana. Dukkanin ayyuka da harkokinmu, Allah ta'ala ka tsaya mana. Bayin Allah da suka roƙi mai musu addu'a, Allah ka san su, ka san bukatunsu, Allah ka biya. Waɗanda muka yi alƙawarin yi wa addu'a, Allah su ma ka san su, ka san bukatunsu, Allah ka biya. Ka sa albarka da alheri a ciki, alfarman manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Khalifa Khadimul Qur'an, Allah ya rahama zuwa gare shi. Hidimar da yawa Alqur'ani da addini, Allah ninninka alkhairansa. Ayyukan alheri da ya kakkafa, iyalai suka ɗora, Allah ya ƙara musu ƙwarin gwiwa, Allah ya sa musu albarka a rayuwa, Allah ya sa musu albarka a nema. Wannan jami'a tasa da ya kafa ta, Allah ka yi jagoranci ga jagororinta, Allah ka yi riƙon hannu ga masu kulawa da ita, Allah ka taimaka wa masu gudanar da ita da su da mataimakansu. Allah ta'ala ka shiga cikin al'amuransu, alfan annabinka annabin rahama sallallahu alaihi wasallama. Allah kar ka bari mu galabaita, Allah kar ka bari mu tozarta, Allah kar ka bari mu kunyata, Allah kar ka bari mu tsaraita, Allah kada ka bari mu kasa. Bayan Allah da ke tsaye cikin hidimar wannan masallacin, Allah ka tsaya mu cikin hidimar su, alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya Ubangiji, dukkanin abin da muka roƙa da dukkanin abin da muka manta, Allah ka fi mu sani. Allah ba mu da ƙarfi, ba mu da dabara, ƙarfinmu ya ƙare, dabaranmu ta ƙare, kai kaɗai ka rage mana ya Allah. Ba mu da wani aikin nafila da ya isa mu tunkare ka da shi, ba mu da wani aikin ibada da muke kallon mun isa mu tunkare ka da wannan, amma Allah muna da annabi, mun sako wannan annabin a gaba wajen neman biyan bukatunmu. Albarkacinsa Allah ta'ala ka biya mana, ka gaggauta mana, ka sa mana albarka da alheri a ciki. Assalatu wassalamu alayka ya Rasulallahi, khudh bi aidina qallat hilatuna adrikina ya Rasulallah. Allahumma izal islam wal muslimin wa azil al kufra wal kafirin wa dammir a'da'aka a'da ad-din. Allahumma innal qauma alladhina ta'azzu bi izzi anfusihim qad jama'u fi kaydihim wa inadihim. Allahumma ja'al halakatihim fi harakatihim waj'al tadmirahum fi tadbirihim waj'al ihtiyalihim fi ihtiyajihim. Innal ladzina kafaru bi ayatina wastakbaru anha la tufattah lahum abwabus samai. Asaba sahamullahi ala a'da'illah, asaba sahamullahi ala a'da'illah, asaba sahamullahi ala a'da'illah. Allahumma amtir alaihim hijaratan min sijjin ولا تغادر منهم أحدا بحق الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وقوموا إلى الصلاة يرحمكم الله.